A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Wa ba'd. Kamar yadda ka faɗa, sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Ni an haife ni a garin Sumaila kimanin kusan shekara 54 da suka fice. Sumaila tana cikin jihar Kano a nan Najeriya. A taƙaice haihuwa kenan. Kamar yadda ka faɗa, ka sani a al'adarmu dukkanin wanda ya tashi za ka ga dole sai ya yi karatu, amma mai da shi al'ada inda za a fara karatu daga gida, ƙoƙarin koyar da kai baƙaƙe, ko tun kafin ka fara koyan baƙi ɗin fara ƙoƙarin koya ma karatun, fara ƙoƙarin koya ma baƙi, daga nan kuma ka kai ga wani matsayi. Kamar yadda ka faɗa, a wannan layin ni Allah subhanahu wata'ala ya sa an haifa gidanmu, wato gida ne babba lokacin da muka riski gidan, wanda ya haɗa abubuwa da dama. Na tashi na gani a gidanmu ana saukewa a masu karatu kamar almajirai, kamar yadda kake cewa masu zuwa rani, da kuma wanda suna zaune a gida da zaure da cikin gida da ɗakuna da sauransu, ƙa'ida dama kawai dai haka. Saboda haka lokacin da na taso, na taso a cikin almajirai ne dama tare. Kuma kusa da gidajen namu akwai tsangayu da suka zagaye mu biyu zuwa uku, wanda in ka haɗa da namu kusan guda huɗu a ɗan tsokun da muka tashi. Saboda haka na har lokacin da za a sani a firamare, kuma ina zaune tare da su ƴan uwa, tare muke kwana, tare muke tashi. Misali, zan tashi a yi karatun asuba tare da mu, za mu je, zan da safe za mu je makarantar boko, za mu dawo kuma mu zo mu ci gaba da harkar karatunmu na Arabiya, na allo, kamar yadda kama tun daga babbaku har muka faffaro, har dai duk yadda tsarin yake tun daga farko. A hankali a hankali muna tafiya. Asabar da Lahadi duk muna cikin system ɗin yadda za mu je mu yiwo karan makaranta, wanda za mu yi jadar da shi. Kuma mukan tafi Ciskali bayan mun taso daga makarantar a boko kenan, wanda akan yi shi a bayan gari. To zan ce ma ta haka ne muka fara. Za mu yi jadare, mu yi karatun yamma, mu yi karatu da asuba, da rana kuma in je makarantar boko. A hakan nan haka ne ta yi, na ta yi, na ta yi har sanda na gama sakandare. To bayan na gama sakandare, a mataki na farko na tafi kwalejin ilimi ta horar manyan malamai, Advanced Teachers College kenan, ATC Gumel. To da na je na yi shekara, abin bai yiwu ba. Da na dawo, a malaminmu ya bani shawara, ko kuma ya ce ya gaya wa babana, aka ɗauke na na je Zaria. Na ɗan girma lokacin da na ɗan zauna ɗan watanni haka, na sake dawowa gida, na ci gaba da karatun littafi da kuma karatun allo kamar yadda muka saba a nan gida dai. Su suna zuwa su yi barar su, ni da abincinmu za mu zo, ni da ɗauko namu daga gida, nasu su kuma su zo su haka. Da safe ma za mu yi mu ci, ni in tafi makaranta, su kuma su ci gaba da karatunsu. Kusan haka dai, a haka muka rayu. Ba na so in ce na yi ko ban yi ba, amma dai ba zan ce ma yanzu ni ina da cikakkiyar hadda ba, saboda abubuwa da na saka yadda muka samu kanmu a ciki. Mun samu kanmu a cikin rigingimu na rayuwa. Na gaya ma ina haɗa da boko, kuma gaskiya na zo na shiga cikin karatun littafi daga ƙarshe ƙwarai da gaske. Kamar yadda nake na Ƙur'anin, haka na zo nake yin na littafi. Shi yasa ba zan iya gaya maka haka, amma dai gaskiya na yi karatun, na yi saukata ta sumuni sumuni, na yi ta rubu rubu. Ina ganin kusan kamar na sake dawowa ma da rubu rubu ɗin haka. Kuma kullum dai muna cikin karatun. Ba na so na yi wani alfahari a cikin al'amarin da shi Alƙur'ani kaga azizun ne, ya iya buwaya ko gagarar kowa.
Amma dai gaskiya duk process ɗin da ake bi ba wanda ban yi ba. Na yi wanke da kaina, na yi tawada da zige, na je na yi fiƙe alƙalami da kaina, zan iya yin kafe, zan iya yin jirge, zan iya tsaga alƙalami na, zan iya wanke allona, zan iya sa bultu na wanke shi, zan sa sandpaper na goge abina, zan iya yin rubutu na. Har yanzu nan haka, if I wish, zan iya ɗauka na yi rubu ko nusu jikin allona na karanta. Gaskiya ina ganin farawa da na yi da tun ina yaro, kawai na tashi kawai na gani a gida, abin da ya fi ɗauka min hankali kenan. Kuma gaskiya zamana da su masu karatun ya sa ina da sha'awa, kawai dai ina da sha'awa ƙwarai da gaske. Na tashi a cikin sha'awa, kuma wannan ya taƙaita mun karatun Arabiya, ya taƙaita mun karatun boko, wanda bayan sakandare sai da na ɗauki kusan shekara 10 bayan na gama sakandare ko 12 na ci gaba da karatun boko. Kuma ko da karatun boko da na ci, na yi diploma karama a Bayero University, na yi babban diploma a Bayero University. Na sake jira saboda na ci zaɓe na tafi. Daga baya na dawo na yi digiri na farko a buɗaɗɗiyar jami'a ta Najeriya, National Open University, amma a Islamic Studies. Daga nan kuma na je na yi masters, wanda yanzu nan haka alhamdulillah ina da masters guda uku, digiri na biyu kenan. Kuma na gama PhD ɗina, digiri na uku a political science. Ina da digiri na biyu a nazarin siyasa, masters a political science. Ina da shi a development, wato harkokin ci gaban ƙasa da ci gaban duniya, nan ma na yi masters a ciki. Kuma na yi a shugabanci, leadership, shi ma na yi. Na tashi na gani, zan iya cewa gidanmu kamar da tsangaya, ga gargari nan da toka da a ƙofar gidanmu ana yin karatu, zauren mu ana zama ana karatu da sauransu. Kaga kenan cikin karatu muka tashi. To ya za mu iya yi mu ba da tamu gudunmawar, tunda mun samu dama ta yadda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi wani abu mu ma a rayuwarmu? To bayan mun ta yin nazari shine muka yi wannan jami'a ɗin. Hikimar mu ta yin wannan jami'ar, abin da babu a wasu wuraren mu zo mu samar da shi mu a gida. Misali, in kana so ka yi digiri a Ƙur'ani, BSc Quranic Science, ka gane, ko kuma ulumul Qur'an ko tafsir, ina ganin guri biyu ne a Afirka za ka je ka samu shi cikin sauƙi: Sudan ko Egypt, maybe Morocco. So amma a West Africa babu. Ko da jami'ar da take Nijar, in ka kula, ba ta da girman da babu wata jami'a da take yi. Ɗaya kenan. Na biyu, muna da sha'awar hakan ya zame mana na guri na nazari na yadda za mu sake bawa Ƙur'ani gudunmuwa. Wani abu da muka kalla shine, wanda nake kallon kamar nima ya ɗan shafe ni, shine da yawa waɗanda saboda rikicewar al'amura da yadda zamani ya taho da yadda boko yake yanzu, ya sa da yawa ba sa iya samun damar karatun Ƙur'ani, sai dai in kayi Islamiyya, daga baya kuma a zo a bashi. To jami'ar mu da muka yi, mun saƙa a ciki cewa aƙalla aƙalla duk wanda zai gama ta ya karɓi certificate ɗinsa, zai gama ta yana da kyakkyawar tilawa ta izu guda biyu, izu 2. Abin da ya sa muka takaita a izu 2, saboda muna son tilawa kyakkyawa da tajwidin karatunsa da komai da komai, wanda in har ka samu ƙwaƙƙwaran karatu na wannan izu 2 zai taimake ka ka iya fahimtar Ƙur'anin ma gabaki ɗaya. Wannan ya sa muka yi, duk da ba mu samu nasara wajen ganin mun kawo Quranic science ɗin nan ba, mun ta bugawa da hukumar jami'o'i ta Najeriya, ba ta bar mu mu yi shi a digiri ba. Amma dai alhamdulillahi, daga yin wannan jami'ar tamu an samar da department na Quranic and Hadith Science, ba wai yara ke ba kawai ba, kulliya ta Qur'ani da hadisi, wanda idan ka zo ka gama, in za ka yi Islamic Studies yanzu IRK, to za ka iya ɗaukar specialization a Qur'ani a jami'ar.
Kamar shekara ƙarshen nan kawai za ka iya ɗaukar ka ce tafsir, kamar ulumul Qur'an ko science na Qur'ani, ko ma dai me za ka ce ka karance shi a haka, ko hadisi, wanda wannan babban nasara ce. Muna ganin jami'a mu ce za mu fara hakan. In kuma za ka yi digiri na biyu, to za ka iya zuwa. Mu ne in Allah ya yarda za mu fara yin masters degree, digiri na biyu akan Qur'ani, kuma da na uku da akan Qur'ani, ko qira'at ko ulumul Qur'an, tafsir kenan. Duk mu ne za mu fara. To kaga kenan wancan abin da muka ɗauko, ni a matsayina na wakili a cikin, ban san inda zan sa kaina ba, ko ƙolo ko gardi ne ni, ko titibiri ne masomin gardi, ko ma yaya na ɗauki kaina a ciki, to ni na wakilce su, na samar da wannan yanayi. Wato in kana so ka bawa ilimi gudunmuwa yanzu a duniya, sai da jami'a. Misali, na yi ta fansar Ƙur'ani na bugun hannu wanda 'yan uwa suke yi, in suka yi suka kawo sai in fansa. Na haɗa shi wajen guda 100 nawa na da shi. Da yawan su yanzu suna jami'a. Wani abu da ya ja hankalinmu shine da wasu Larabawa da suka zo, su muka ba su kyauta, su gift. Na je na duba, suka duba, suka gani, wannan abin ya ja hankalinsu. Suna tambaya ta, suka ringa tambaya, to wannan da hannu yake rubuta? Eh, da hannu yake rubuta shi. To nawa yake karewa? Lokacin da ke gaya musu ba zai fi $100 ba. $100 ɗin nan ba ta fi 30,000 ba a wannan lokacin. Abin ya ba su mamaki. To sai muka ga irin wannan damammaki da ake samu da yawa yanzu, yara da suke tasowa ko kuma 'yan boko gani suke wannan rubutun da ake yi, da muke yi a jikin allo, kamar ma ba addini ba ne kawai, ba wani abu ne wanda ya shafi addini ba. Ka gane? To yaya za mu zo mu samar da cibiya wacce za ta ba shi kariya, a fito a fahimce shi cewa wannan ma wani dalili ne yasa kuma yana da asali, kuma abin da ake so ka yi karatun, ka karanta shi da karantawa. Muna so jami'ar mu ta samu wata cibiya da za ta bunƙasa wannan ilimin namu na Alƙur'ani da yadda mutanenmu suke, don ta fito da basirarsu. Misali, duk abin da za ka yi a ɓangaren Larabci, in ka ce alifun ba ta'un, mu ma shine ake cewa alu an baki wau zal alu, ko gashi gashi gashi, ko ba su mi ara alu da haƙuri alu laura haƙar mi mun jaye nu ara alu laura, ko haƙar mi ya mi ara, ko alu lanja ya saɓe mun jaye dal, ko alu lallan haƙuri alu laura, gashi nan haƙar mi, ko alu lanjaye alikafa ya mi ara aya nu ara ya mi ara nu ara, ko dukkaninsu da irin wannan da zaka ɗauka alifun ba'un ta'un da kuma haka, da yadda duk wayannan wasulan suke da sunayen suke, duk yana cikin science na yadda ake karanta Ƙur'anin a gida, ko kuma yadda ake fitar da harji. Ga yanzu yadda mutane suke nuna gwaninta, ɗaukar tilawar za su yi, ko in sun ɗauko ta suna yi suna fitar da harji ɗin, suna yi suna fitarwa, suna yi suna wannan. Duk wani abu ne da yake nuna cewa Allah ya yi mana baiwa, to me yasa muka yada ita? To in ka tattara gaba ɗaya, babbar masifar ita ce wanda wai ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar allu ko an baki ɗin wauzal, ko kuma ba sun ke ƙasashe mu ara, tun daga alu lanjaye hasabe mun jaye dal alu lallan haƙuri har izuwa ko minal jannatu wan nasi mun jaye nu ara alu ko lanjaye jin saɓe ko jin kaɗan ko gashi nan dai har ƙarshe minal jannatu wan nasi. To wai jahili ne, kwata-kwata wai jahili ne. Bayan zai iya rubutu da ajami, zai iya rubuta ya karanta ayoyin nan kusan guda 6,000 da wani abu. In rufu'an nan ta taho guda biyu, zaka ga ya ce a wannan ya ka sa wannan a ciki, mai da wannan ciki, rufe wannan, wannan wasalin da kai guda biyu saɓa su, ko a wannan kawai ya za ka yi rufu'a kawai shirgiya ce a nan. Yana so ya nuna wannan, yana nunawa cewa wanda kake magana nan da shi ba jahili ba ne, yana da wani knowledge wanda zai iya offering a duniya. To amma Idan baka fito ka tallata kanka an fahimce ka ba, babu wanda zai tallata ka. To da jami'ar da zaka sami irin wannan. To shine yasa muka yi wannan jami'ar, kuma bata takaita akan wannan ba. Muka samar da yanayi wanda zaka je ka yi karatun lafiya, zaka je ka yi karatun injiniya, zaka samu wani lokacin ka zo ka zama lauya. Yanzu nan duk ga da kwasa-kwasai nan da duk muka sassa. To amma duk da hakan, ya za a iya samun dai kana da ruwa da Alkur'ani? Kuma ita jami'a, misali, wata jami'a daga Uganda ta musulunci, shugabanta ya zo shi mu jami'ar. Bayan mun tattauna an gama komai, mun zo mun ɗauki hoto irin gift ɗin da ake bayarwa, muka ɗau Ƙur'ani muka bashi bugun hannu. To a ina wayannan suke? Nace yanzu a cikin garin nan sai in samu maka mutum 100 wanda za su iya rubuta maka wannan. To amma saboda kawai wai bature ya zo ya ce waɗanda suka yi wannan jahilai ne, kai ma kawai ka ce wai eh, ni ma na yarda jahilai ne. Kuma kai ɗin da ake gayawa ka ce to ni ma na yarda ni ɗin ma dai jahili ne. Duk wayannan abubuwan da ake ta yi, yin su ake yi, ka gane ko, dan rashin sanin darajar Alkur'ani, sai ta sa ƙiyayya a ciki. Ka gani problem ɗin da ke faruwa, ba za ka iya gyara abin da baka sani ba. Wannan shine babban problem. Duk gudunmawar da zaka bawa abu sai ka san shi. Kuma zaka bawa abu gudunmawa ka gyara shi ne in kana son sa, amma in ƙinsa kake yi dama ba yadda za ka iya gyara shi. Shi yasa lokacin shekara 2 nan da suka fice da aka zo ana ta kama almajiran nan aka yi ne, muryata ta yi fice wajen suka da kin yarda da abin da ake yi, da kuma gaya musu cewa ba za su ci nasara ba wannan abin da suke yi. Kuma alhamdulillah da ni da su waye suka samu nasara. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, abin da na ringa gaya musu, shi Ƙur'anin yana da mu'ujiza, masu karanta shi ma suna da mu'ujiza su wanda Allah ya ba su albarkar Ƙur'ani. Afka musu akwai hatsari. Abu a hankali. Dan lokacin da kake kulle sharri akan bawan Allah da littafin Allah, shi kuma Allah sanda zai bi nasa kariya littafin, baka san ta yadda zai bashi. An ga haure gidajen mutane ana kama su, sun ce an rufe gari, ba za a ringa haɗa mutane ba, an je ana sa yaran mutane a cikin mota ana tafiya da su garuruwa, ana zubar da su kamar wasu ɓeraye. Wannan ba na yadda fa, ba fa ca na yi babu gyara a yanda muke tafiyar da karatun Alkur'ani ba yanzu, yadda duniya ta tafi. Na yadda akwai abin da za a iya gyarawa, amma wannan ba zai zama gyara ba. Bai zama gyaran ba, ba a daina ba, sun gajiya. Domin abin da suka yadda da shi ɗin suke so su dawo da hankalin mutane kai su zo su yi ba boko ba ne. To bokon kansa duk makarantun firamare a lalace suke, makarantun sakandare a lalace suke, jami'o'i wata 8 ba sa karatu, profesoci suna kuka da sauransu. To ya mutane za su yi sha'awa? Kuma su mutane ga abin da bature ke cewa affection, soyayyar da suke da ita da annabi, soyayyar da suke da ita da Alkur'ani. Ko yaya kace Alkur'ani a wannan yanki namu, to mutane sai inda ƙarfin su ya ƙare. Don haka dole in zaka ba da gudunmuwa sai ka san muhimmancin al'amarin. Misali, na yarda babu dalili da ɗan ƙananan yara wanda musulunci ya ɗora nauyinsu a kan iyayensu, ga hali da muke shiga yanzu ko muka shiga yanzu, al'umma ba irin da ba ne. Saboda haka a yanayin da ake ciki, in dai mutum ya san girma da martabar Alƙur'ani, in dai wannan dalilin ne yasa ka ɗauki ɗanka kake so ka sa shi a hanyar Alƙur'ani, to ya kamata ka ɗau nauyinsa na abin da zai ci. Shine mataki na farko. Sai mataki na biyu. Mataki na biyu shi ma abu biyu ne wanda tsarin zamantakewar mu na ƙasa ya kamata mu duba shi. Ba mu kaɗai ba ne, da waɗanda ba addinin mu ɗaya da su. Saboda haka ba za ka zama ɗan sanda ba, ba za ka zama soja ba, ba za ka zama alƙali ba. Duk wayannan abubuwa ba za ka zama ba saboda zaman sai da certificate. Zamani ne ya zo da shi.
To ina ganin da a samar da yanayin da za a samu certificate, sai kuma harshe Turanci, wanda wajibi ne. Ko lokacin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya umarci wasu sahabbansa su je su koyi wasu language domin bawa addini kariya. Na soki tunanin su da yawa a wannan lokacin da suke cewa suna so su hana almajiranta ne saboda yaran nan lalacewa suke yi. Mu me ya lalata ƙasar nan? Na tambaye ka kai, me ya lalata ƙasar nan? Tsakaninka da Allah, me zaka ce? Cin hanci da rashawa. A cikin inda cin hanci da rashawa ne, ka gane ko su waye suke cin hanci da rashawa suke karɓa? A'a, karɓar cin hancin ko ɗebe kuɗin gwamnati, su waye suke ɗebe kuɗin gwamnati? Idan ba ka da ko gangaren ka kai, an ce ba za ka zama kansila ba. Ko duk biliyoyin narorin da ake cewa an ɗiba, duk abubuwan da ake cewa an yi, akwai wani gangaren ko gwani ko wani Alaramma ko wani mai satu da ya kai a ɗiba tare da shi? Shi yana gefe, sai ma kun ɗiba ɗin ku zo ku ce yi mana addu'a mu tsira. Ko ba haka ba ne? Duk ɓarnar take tasowa daga wancan ɗin ne dai. Saboda haka ban yarda da wannan tsarin. Ko da yaron da aka kai makarantar ya ƙi karatun, to ɓarnar da zai yi, ɓarnarsa ba ta kai ɓarnar waɗanda suke cikin gwamnatin da abin da ake yi ba. Su wanda suke cikin gwamnatin sun san mun san me ake yi, dan ba abin da ba mu sani a cikin gwamnatin nan. Kaga da yanda ake yi, kana karatun kana yankan farce, kana karatun kana ɗinkin hula, ana zuwa ana sai da ruwa, ana zuwa a yi ƙodago, ana zuwa a yi mai, duk irin wayannan abubuwan ake yi. To buƙatarsu da duniyar kaɗan ce. Ba so suke sai sun yi ƙaton gida ba, ba so suke yi sai sun yi sai manya-manyan motoci ba, ko sai sun yi yawo a duniya, ka gane? Amma wayancan su bara ma suke yi, kuma kun ce a'a, kun ce kuma kuna so su daina. To ku je ku ce shikenan, za mu ringa ba ku abinci safe da rana da daddare, amma abin da muke so da Allah ku sa English da maths, za mu ringa turowa malamin English da malamin maths, suna zuwa su nemi ku awa bibi suna tafiyar su. Da wanda zai ki, ku je ku gyara inda suke kwanciya. Na je wata makaranta da ta burge ni cikin satin nan, na gani a social media an turo wata yarinya, na ga rubutunta na Alkur'ani, yadda take rubutun Alkur'ani. Abin ya ja hankali na, ga abin da na yi na kasa, gashi nan cikin sauƙi tana yi. Jiya na je makarantar, na ga yadda yara ƙanana suke yin satu, 'yan mata ga su nan, an kawo min ita, na gani ga rubutunta. Na ga wani babban mutum wanda ya kawo 'ya'yansa ya ajiye su mata a gidan malamin. Kusan yanzu satu suke yi misali, kaga kuma ba wai bara suke ba, kuma shi malamin jami'a ne ma. Babu shiri muka sai sabon a daidaita sahu muka bata dan kawai ya ƙara mata ƙwarin gwiwa, ya ƙara wa na makaranta. Duk yara suna gani, a ga wani ya zo, gashi na je ne musu magana, har na gaya musu cewa ni nan da kuke kallo gashi na zo wajen ku dan mu ƙara musu ƙwarin gwiwa. Na ce musu na taɓa zuwa London, na taɓa zuwa America, na taɓa zuwa China, na taɓa zuwa kaza, na je kaza, na je kaza, na je Germany, na je Faransa, duk suka je. Har ma ni na yi wa mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin majalisa, an taɓa zaɓa ta ma a majalisa. Wannan ya yi encouraging ɗinsu. To dole sai mun nuna sha'awa da soyayyar mu da abin da suke yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ووقيه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.